Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, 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 shahara.
Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin na musamman. Yau a tattauna mu namu da kuka sani kan abin da muke muku bibiya ne akai na shari'an wannan mata da aka tsautsayi ya faɗa mata akai ta a Maraban Jos. Maganar shari'a da ake da mun ɗauko muku alƙawarin cewa duk lokacin da aka ɗaga kuma aka sake sa rana, in Allah za mu bibiya muna kawo muku abubuwan da suke faruwa. To a yau ma an koma kotu, mun je da abokan aiki gabaki ɗaya, mun je mu ɗauko muku abin da ya faru. Saboda haka abin nan ga inda abokin aiki na Mustapha Idris Yusuf, me ya faru a kotu ne yau?
To Aminu, barkanmu da kasancewa wannan lokaci na yanayi, ko damuna muke ciki ne ko rani ko bazara, ga mu nan dai a ciki. To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku. To kamar yadda Aminu ya bayani, idan ba a manta ba, watan da ya gabata mun halarci ita wannan kotu da ke da matsuguni a NDA ko a nan cikin garin Kaduna.
Kotun magistrate.
Magistrate Court, wanda take daura da NDA din, tunda ita na wannan hannun, amma na cewa kotun NDA ko? Na'am. Sannan na biyun su, a wancan karan ba ku manta ba, mun ba ku bayanin yadda aka yi a kotu da yadda shi ɗan sanda mai gabatar da ƙara ya tashi ya bayani, shi sifetin 'yan sanda kenan. Kamar Usman wani abu ko?
Eh.
Usman Yahaya ne ko?
Usman,
To sunan da ya dai tafi. To ya gabatar da wa'innan yara da ake zargi, wanda ake tuhuma a zargi ne akan haɗa baki ko kuma taruwa wurin kasa wannan ita mata ta Maraban Jos. To wancan zama, in ba a manta ba, mun yi bayanin cewa an ɗaga sauraron wa'innan bayanan wa'innan yaran ƙarar sai ranar 24 ga watan 8. Kaga kenan kusan kwana 30 da kusan uku aka ɗauka a wancan lokaci. To alhamdulillah, wancan zaman da aka yi, har in baka manta ba, sun ce sun aika da takarda na kwafin shari'a zuwa can headquarter 'yan sanda ta Abuja kenan, domin a ji shin wannan bature 'yan sanda DPO da ake zargin cewa da hannun shi ko kuma shi ba da gudunmawa ko shi ya tura ta aka kashe ta, shin ya cancanci a gurfanar da shi a gaban kuliya manta sabo, a sa shi a cikin masu laifi, ko ku ya aikin da ya dace? To a wancan karan haka aka ce an mika takarda na kwafin shari'a, wanda aka ce insha Allah ko me kenan kwafin shari'a ya zo za a ji, amma ba a ci a yau ba, an dai ci an aika. Sannan su ma waɗanda ake tuhumar an ce an aika da takarda ma'aikatar shari'a ta jihar Kaduna domin ta ba da shawara akan makomar wannan shari'a. To alhamdulillah, an sa yau a ranar 24 ga wata domin ci gaba da sauraron wannan kara.
Kenan yau, Litinin.
Kuma in baka manta ba, wancan karan mun yi bayanin cewa ita wannan kotu ba ta da hurumin an san wannan manya-manyan laifuffuka irin wa'annan haka. Yau an gabatar da su domin dai a san matsayin su, kuma a san ana kawo su kotu ko kuma a ce an basu, misali kenan.
Ba san makomarsu ba.
Makomar su ba. To alhamdulillah, yau ma an je kotu kuma an gabatar da su. To sai dai kuma abin yau na ga dan canza salo bayan da muka saba gani ba, saboda a wancan karan kasan shi Barista Sadau Garba ya ce yana tsaya ma dukkan kafatanin waɗanda ake tuhuma, amma me yake so? A yi adalci.
Ai adalci.
Wancan karan shi kuma Barista Jundullahi shi ne yake tsaya ma ahalin ita wadda aka kashe. To sai dai kuma yau na hukuncin Allah a kotun ba mu ga shi Jindullahi ma, ina ganin wakilan shi dai.
Ya wakilin sai wakilin shi Turo, eh.
suka zo. Yau wato kuma kaga kafin mu gama ma abin da za mu yi ba mu gan su ba.
Ba mu ga wakilan ba kuma.
Amma
ba sun ba sun abin da yi wa mutane bayani abin da ake ciki.
Yawwa, abin da kenan ba. To amma kaga shi Barista Sadau Garba din mai tsaya ma waɗanda ake ainihin watan tuhuma, mun ji ta bakin shi. To salon da abin ya canza shine, Aminu, yadda kaga a yau zaka ga kusan lauyoyi sun yawa a kotu. Kamar an samu bangare bangare na waɗanda ake tuhuman, kamar wasu ma sun ɗauki lauyoyin.
Ko bacin abin nan lauyoyin su abin nan masu kare haƙƙin bil'adam. Sai kuma sun ɗauki, kowa ya ɗauki nashi individual Na kanshi.
Ya ɗauki lauya. Yawwa, tunda akwai wani lauya da yana kare mai lamba ta ɗaya, mutum na kaza, wajen mutum har na 21 wanda ke karewa.
Zuwa 25 ko?
Eh.
Wannan kuma daga mutum kaza na kaza, mutum kaza na kaza, kowa kamar ya ibi wani ɓangare na mutanen da yake karewa. To wannan zaman kenan a yau. Sai dai kamar yadda muka ji a kotu a yau, ba mu ji an kawo batun shi wannan baturen 'yan sanda ba, cewa ita headquarter 'yan sandan ta Abuja ta dawo da ansar kwafin da aka aika mata, ba a yi wannan magana a kotu ba. Sannan batun da ya shafi kuma su wa'innan wa'inda ake tuhuma din, ka san kowancan karan an yi shari'a ne kamar yanki yanki. An gama da wannan yanki na farko, sai aka kuma babi na biyu, har da mutum ɗaya kwal.
Har da ya da mutum ɗaya ce, to shi kuma wannan.
To Kamar hisabi kai kaɗai za ka hisabi, kaga wannan dai ana tara wajen mutum kaza.
A'a.
To amma shi kaɗai ƙwallin kwal.
Shi kaɗai ne Daga baya kuma aka kira.
Ake kira.
Shi ma aka karanto mishi nashi.
Yauwa.
Eh, da yake kasan yau din da yake mun tafi a Eh, ba mu samu shiga sai abokan aiki.
A makare. Ko da ke ba makara muka yi ba. Mun yi tunani ne kada a yi irin na wancan karan, tunda kaga wancan karan Muka yi ta zama
Da muka je da wuri muka ta jira. Har sai 11 da wani abu kafin aka kawo su.
To wannan kuma aka zo da wuri.
Eh, to wannan karan kuma sai aka zo aka mamaye mu.
Aka fara, ba mu samu kutsawa cikin kotun ba.
Yau, aka fara kafin Eh, sai a bakin window.
Muna daga window, amma muna jin duk abin da ake, kunnuwan mu suna ciki.
Abin ke faɗa,
Batun da ya gabata, kaga su wanda mutum ɗayan nan, sannan akwai batu kuma na mutum ɗaya da aka ce an ba da belin shi. To ba da belin shi ne dan ba da mamaki, saboda yana cikin dukkan waɗanda aka ce ana tuhuma, amma an ce lauyan shi ya ce an ba da belin shi. Ita kanta mai shari'an kamar ba ta da masaniya.
Ita ba ta ce ba ta da masaniya.
To.
Sannan shi ma su ma kuma lauyoyin nasu ma ba su da masaniya.
An ce daga High Court.
An ce daga High Court ne, eh.
Haka ba da, amma dai duk da haka dai, tunda ko da an ba da belin shi, ita mai shari'an ta ce ya kamata ya bayyana a gaban kotu.
Ya kamata a Sosai kuwa.
To bai samu zuwa ba, amma ana sa ran zama na gaba za a ji zai bayyana.
Amma kamar lauyin shi an ce ya zo ai.
Eh, lauyan shi na ya ce din aka ce kawo shi zama na gaba. Ya kuma na yi wani batu wancan karan, alkalin bisa ga dukkan alamu ta da fahimta, ka san daga tsayuwa ka gaba alkali, in zai maka adalci ka sani, in ba zai ba ka sani.
Sosai.
Daga magana wani ma za ka ana daka ma tsawa, amma ga tana magana a natse. Ka ji wata magana ta yi da ta ƙarshe da aka buga aka ce kotu za ta shi, sai ta ce ko mu kwana lafiya ne, ko Allah ya sa mu da alkhairi. Akwai wata kalma ta faɗa, ka gane, har na ji yan na yi dariya, na ci a to wayannan su mai da su a tsare kuma ka fahimta, na manta kalmar ta faɗa.
Eh, ka san da yake ai ku kuna gaba gaba, muna baya, eh, kun fi ni jin abin da ake
Wai muna Wannan baya ami tsakanin haka muke tsaye da kai ba kai kana
A'a, to ai ni ka sai da daga ba, duk da haka ai akwai abin da baran ji ba, kai kake gaba
Ni abin da ka burge ni ma wanda ka tsaya kai kawai kai haka, ka dafa tumbinka ka tsaya tsaf sama da awa 2 kana tsaye, mun kuma ka yi da muka dan jingina kan muka dan rankwafa. To wannan shine da abin da ya kasance a wannan kotu a yau. Kuma kamar yadda muke gani, ga sunan ana fito da su a cikin mota zuwa cikin kotu, kullum haka ake kawo su. Ga wa'annan mata da muke gani waɗanda su ma suna cikin matan da ina ganin a wancan karin za ku ga ma har ɗaya tana kuka. To yanzu ma ga su an ƙara kawo su, kamar da ke ganin su, ga su nan an shiga da su kotun. Bayan an kammala, mun zanta da shi lauya Barista Sado Garba, wanda shi da ke kare wani ɓangare daga cikin waɗanda ake tuhuma. Ya kuma yi mana ƙarin haske bisa ga zaman da aka yi a cikin kotu, tunda su ne gaba-gaba ga su ga alkali, alkali babu tazara tsakanin su ita alkalin. To saboda haka Barista Sado Garba zai ƙara mana haske bisa ga yadda aka yi wannan zama.
Ba mu saurare shi.
Su kalmar sauran mu za su so su ji a cikakken sunanka da kuma dalilin zuwanka gaban wannan kotu.
Sunana Barista Sadau Garba daga ofishin Kaduna Human Rights Association. Tare da ni akwai Zainab da Shamsiya, wanda muna tsaya ma wa'inda ake tuhuma a gaban wannan kotu. A yau mun dawo zama na gaba, inda 'yan sanda har yanzu sun nuna cewa ba su samu shawara daga ma'aikatan shari'a ba akan wannan shari'a da ake ciki da wayannan bayan Allah. Saboda haka aka sake ɗagawa zuwa 29 ga watan gobe.
To me ke jan kawo wannan jan kafa ne?
To wallahi Allah kaɗai ya sani, ba mu sani musu ba. Mu muna so a yi shari'a. Ko wancan karan mun yi magana cewa lallai lallai a yi sauri a kawo wannan abu, saboda bayan Allah nan suna tsare, wasu su, I mean, sun mun bayani magana ba su da lafiya wasu su, sannan inda suke zaunan nan a kuntace suke. Saboda haka mun nuna kotu yawa a sa a yi sauri a so da a zo mu ji meye gwamnati take ciki a shari'ar nan. Sannan yau kuma ba wancan karan an yi maganar DPO, yau ba mu ji shi prosecutor ya kawo maganar binciken da ake yi akan DPO ba. Saboda mun ce lallai lallai ya kamata DPO a sa shi a ciki.
Da DPO da 'yan sandan da suka yi aiki a wannan ranar duka a tattaro su a kawo su gaban shari'a, a hada su da wa'innan da suke tsare yanzu. Ta nan ne za a samu shari'a ingantacciya, ta nan ne za a samu adalci a wannan shari'a da ake yi.
To ba ganin ko saboda an ce an aika da kwafin shari'a ne Abuja, wataƙila su can ba su gama nazarin kwafin shari'a ba.
Eh, a ainihin kofin ma'aikatan shari'a Kaduna nan aka tura.
Ya abu da na DPO
Shi ainihin nashi na DPO ne yau can Abuja suke aiki a kai.
To kana ganin
To amma duk kwanakin da aka ɗauka ya isa an gama.
To kama kotu bayanin cewa a waɗanda kake tsaya musu akwai waɗansu a ciki ba su da lafiya?
A'a, ai da an zo da su gaban kotu. Duk da yake dai a can prison suna da ɗan asibiti da yadda ake dan ba da magunguna, wata iya wasu ba wani abu.
To akwai batun da aka yi akan cewa akwai mutum ɗaya da aka ba da belin shi, ya aka yi haka ta kasance?
Yauwa, an ba da belin shi, ni ba ni na tsaya mishi ba, ban san yadda aka yi aka ba da belin shi ba. Yanzu ne da muka shigo kotu a yau, lauyan shi da ya karɓe shi beli ya zo ya gaya ma kotu an ba da shi beli, kuma ya kamata da a yau ɗin nan ya zo gaban shari'a shi kanshi da aka karɓe shi beli a high court, amma bai zo ba. Amma lauyan shi dai ya roƙa cewa a yi haƙuri, ya roƙa ya faɗi wasu dalilai da ya sa yau bai zo ba, a cewa amma cewa zama na gaba wanda aka ba da belin na nashi zai halarci kotu.
Bisa ga
Amma ba mu san wani dalili aka bayar aka ba da belin shi.
Bisa ga dukkan alamu ita mai shari'an kamar bata san cewa an ba da belin shi ba, hakan dama yakan faru.
Eh, to dama ai ita nan ba ita za ta yi shari'a ba. An kawo ta ne abin da muke ce ma cognizance, wato kawai ta yawa kawo saboda a cire su daga hannun 'yan sanda a mai da su gidan gyara halinka, prison. To ainihin case ɗin su daman case ne wanda in shawara ya fito a high court za mu je mu yi dama. Ita ba ta da hurumin da za ta yi wannan shari'a, a high court za a yi. Saboda haka shi ne, amma shi yasa kaga high court ne suka ba da belin wanda aka saki, ba ita ba. Ita ba ta da hurumin ta ba da beli.
Washin kai me kake buƙata ne ma a wannan shari'a?
Adalci.
Barista Sadaukarwa, wancan karan ka ce ka tsaya ma dukkan waɗanda ake tuhuma. To wannan karan kuma na ji an samu wasu lauyoyi sun zo sun zazzaɓo su daga ciki. To an zara wasu ne koko duk har yanzu kana a bakarka dukkan waɗanda ake?
Wasu sun ɗauki lauyoyi da za su tsaya musu, mu kuma mun ce waɗanda ba su da galihun ɗaukar lauya za mu tsaya musu kyauta.
To alhamdulillah. To mun gode. To za
To madalla, ka ji dai bayanin abin nan barista.
Da shi da mataimakan shi.
Da shi da mataimakin shi, ga su nan guda biyu.
Yan mata guda biyu ba, eh, lauyoyi. To ita barista za a ce mata kuma
Da kamishina abin da kaji.
Za ta kunna baristiya za a ce mata kuma ya ce mata.
Duk dai barista da kasan su ai babu namiji babu mace.
Oh, to.
Eh, kamar a alƙalan ne kasan su ma babu namiji babu mace, da kace ka ga wani lokaci ana cewa sa kace abu ya baka mamaki, to haka su ma nake ganin su ma babu.
Sa. Ba sai mun ce baristiya ba.
A wace barista.
To ba.
Amma masu kallo, in akwai su da ake kiran mata su kuma sai mu ji a Yawa, mu ji.
Daga yadda abin yake ba. To alhamdulillah, kaga duk da an dai ji tambayoyin da aka yi mashi, musamman kan abin da ya shafi dai shi wannan baturen ɗan sanda da kuma batun shi wancan yaro wanda Aka ba da belin shi.
da aka ba da beli ko?
To ka ji an ce sai ranar 29 ga watan gobe in Allah ya kai mu shi ne da za a sake dawowa domin a ci gaba da sauran wannan ƙara.
Ƙara.
Ta wannan farko dai dama kullum muka zauna abin da muke addu'a shine ita wannan marigayiya Allah jikanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa kuma wannan ya zama hanya ce ta tsira a gare ta kuma ya zama kafara a gare ta. Dukkan mu Aminu ba wanda ya san makomarsa, ba wanda ya san bi ayi arjin ta mutu, ba wanda ya san inda zai mutu, wace ƙasa za ka mutu, ina ka mutu, babu wanda ya sani. Kullum mutum tafiya da ajalinsa ne, bai san inda kwanan zai ƙare. Muna fata Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ya gafarta mata, uba, uwa, dangi, 'ya'ya, miji, Allah ya ba mu duka haƙurin juriyar wannan rashi. To amma bari mu sake komawa Aminu.
Mu ji ta barista kenan, abin nan comrade ko?
Eh, kafin comrade bari mu ji ta wancan tsohon dattijan can.
Okay.
Wanda ya ɗan yi bayani kan abin da ya faru. Shi za mu ji magana shi kaɗai ƙwallon ƙwal, sai mu dawo tukuna a wannan. So mu ji sunanka.
Abubakar Usman.
To baba, akwai Akwai 'ya'yanka a cikin wannan ne koko kai ka dai zo ne domin jin abin da ke faruwa?
Daga Maraban Jos. Akwai jikana, akwai surikina. Wanda suka taso daga gurin aiki sai aka kama su. To da aka kama su kuma lokacin da aka suke stay na Maraba kafin a zo da sunan su aka bambanta su. Uban shi sai aka ce ya daga cikin wanda aka yi wannan abun, shi ba da shi aka yi ba.
Amma shi ya tsaya a gurin, shi ne laifin shi. Kuma ɗan shi sai aka ce wai da shi aka yi. Kuma wallahi an kama su tare ne, sun dawo aiki a unguwar ɗan Kande akan mashin. Kuma sun ba da belin shi uban, sun ba da belin mashin ɗin.
To ya kuke
Amma ɗan kuma suka ce shi yana daga cikin wanda suka yi kisa.
Ya kake ganin kamun hannun shari'a da yadda ake tafiya da ita? Kana ganin akwai alamun adalci ko nasara?
Eh to, mu dai muna sa ran tunda Allah ya sa mun samu mutanen da suka tsaya mana da taimakon Allah, insha Allah. Mu dai ba mu san abin da yake ciki ba, amma su sun sani kuma suna mana bayani. In Allah da za su bi sau kamar wannan barista da ya ce zai taimaka mana. Yau insha Allah muna sa ran Allah zai taimake mu. Mu abin da muke buƙata zahiri, in mutum ya yi a yi mashi, in mutum bai yi ba a taimaka a duba a yi mashi adalci. Kawai mu abin da ke buƙata ke.
To, ka dai ji bayanin dai, abun tausayi wallahi.
Gaskiya ne. Kaji shi yana tsaya ma sirikin shi ne ma da jika.
Eh, wanda ke ce ka ga abu da ce kawai sun abin ne kawai aka kuma saki ɗaya, kuma aka ki Aka yi sakin ɗaya, aka saki uban, aka kuma ba ce kuma a tare suka sauka a mashin.
Sakin ɗayan.
Aka masu da su da mashin, daga baya aka ba da belin mashin da shi.
To, abin da muke magana shine shi mara gaskiya mara gaskiya ne. Kuma duk wanda ya laifi a hukunta shi daidai laifin da ya aikata, saboda muna magana kullum Najeriya tana kan doron doka ne. Ba muna zaune kara zube ba ne. Kuma dukkan laifin da mutum ya aikata, dokar ƙasa ta tsara hukuncin da ya kamata a yi mashi. Babu hujja ko hurumi a ce wanda bai san hawa bai san sauka ba a ce, tunda misali kamar yadda ake magana, kaga an ce wannan ya sauka a babur a yi kaza, akwai wanda shi kanshi ya san cewa ko ɗan sandan da ya kama ka ya san cewa kai ba mai laifi ba ne, misali kenan ko. To, magana da muke buƙata shine dai adalcin nan da kamar yadda muka ji barista ya faɗa, shi muke so a yi. Muna fatan kuma za a yi haka. To Aminu, duk da haka bari mu sake komawa mu ji ta bakin wannan matan da ke kuka ita kuma. Kaga mun hango ta garcin tana cikin jama'a, idan ta alamun kuka. To, ta yi bayanai ita ma.
Ita ma ta bayani, ta faɗi yadda aka yi, aka shiga ɗaki.
Aka kama yar uwarta.
Nake kuma ga tana ma shayarwa take
Ga yara.
Bar mu ji bayanan nata.
Masha Allah. Wa alaikum assalam.
Sunana Mariya Idris Maraban Jos. Da ƙani da 'ya'yana.
Me yasa kika zo nan kotu?
Abin da ya kawo ni kotu. Mu dai muna zaune da ƙawar uwata, muna aiki a ƙofar gida, bata tashi ta je ko ina ba. Aka zo aka yi kame akan cewa an ce an ga yara sun je gurin, wai har da yarinyar ta a gurin. Aka zo aka tana ɗaki cikin 'ya'yan ta rai bakwai, aka tsame ta, aka bar man 'ya'yan sana a gabana, ina wahala da su. Sannan ita kuma wa'annan yaran su ma matasa guda uku, billahi lazi ko Qur'ani aka ban zan rantsi akan shi. Yaran nan ɗaya gareji ya je, ɗaya yana nan riga cikin wajen aikin gari, ya dawo a ɗakin maman shi yake a kwance. Aka je aka buga ɗaki, suka je suka kwaso yaran, har yau an riƙe su an hana Su DPO, har da DPO aka yawo gida gida a ranar.
Su suwa suka kamo su?
To amma me yasa ke ba a tafi da ke ba?
Ni ina cikin shago na inda nake abinci da muna sana'a mu, ita kuma tana cikin gidan da yaranta, na kama mata ɗaki da yaranta suna ciki a kwance. Mun yi sallama ƙarfe 9 dare aka ji aka kamo
To kina ganin ba alamun wani abu tun da ke ba a kama ta ba aka ɗauke ta?
Billahi lazi La ilaha illa huwa, in ta je nan da na ya Allah ya karɓi kwana na kafin in je gida. Wallahi Allah da yake nan.
An yi zaɓe ki na wurin kama?
Wallahi an yi, ba a yi adalci a wannan kaman ba. Ba a yi adalci, sutura a jikinta ba ta da shi, da ita kafarta babu takalmi aka kamo ta. Kuma tana nan an riƙe mana ita, ƴaƴanta suna can an ba su, ni nake da wainiya da su, ubansu ya ce babu hannun shi a ciki.
To yanzu akwai roƙon da ke da shi ne?
Ina roƙon arziki a yi mana adalci, dukkan wanda aka kama mai da hannu a tausaya mana, a ciro mana zuri'an mu.
To, ka dai ji bayanin nata. Abin tausayi wallahi.
Ai sirri ne kwalla jin wannan mata.
Gaskiya.
Wata Aminu, shine batun na yi ɗazun. Magana ta gaskiya, domin Allah, duk abin da za a duba Allah. Waɗanda aka tabbatar, tunda yanzu ana kan bincike ne, ko ba haka ba ne? Ana kan bincike, muna tabbatar da cewa in Allah yarda za a yi adalci. Tunda yanzu dai an ce ana jiran ita hukumar shari'a ta ba da, ma'aikatar shari'a ta jihar Kaduna ta ba da ainihin shawara kan makomarsu da kuma kuma ita shawarar ai shari'ar.
Ta ba da kwafi na Kwafi na shawaran da
To kaga na tabbatar da cewa za a yi adalci.
Insha Allah.
Kuma muna ƙara kira ne ga dangi da kuma 'yan uwa na waɗanda suke hannu da a yi haƙuri.
Kuma sana abu na biyu da kamata mu ƙara janyo hankali a kai. In ka zo ka janyo rigima, ka bar ganin ba a kama ka ba.
Za ta ƙare. To.
Akwai alhakin da duk wanda ka sa bai je bai gani ba, alhakin yanzu duka mutanen nan yana kan waɗanda suka aikata abin nan da ba su shiga hannu ba.
Ƙwarai da gaske.
Ka gane?
To ai
Saka bai kamata irin kai ka ce dan na tabbatar wanda suka je yau rigima ba za su zauna a gidajensu ba. Wanda za a ce a kama, za ga yawanci wanda ba ji ba su gani ba ne. Shi kuma mara gaskiya ko shi yana ganin ai shi ba abu zai faɗa shi dan yana da gaskiya, sai ga kuma tsotsai ya faɗa A shi ake cin an san farkon fitina ba san ƙarshen ta ba.
Ya faɗa kan shi. Ba san ƙarshen ta yin take ba.
Shi sa Allah ya tsine mai tada fitina.
Gaskiya.
Ka gani.
Yanzu kaga abin da nake so ƙara jan hankalin matasanmu shine ka duba da duk waɗannan yaran matasa ne, banda wannan tsohon da muka shi a cikin mai farin gemun nan, kaga shine tsoho a cikin su, amma duk mafi akasari kaga ai matasa ne.
Sosai. Duk matasa.
Yanzu ka kalle su, duk zuwan da muke zuwa, kaga yanzu wata guda, in ka kalle su yadda su ƙara daga wancan zuwan zuwa wannan zuwa, zaka wasu sun ƙara ramewa a cikin su.
Sosai, haka ne.
Zama ne ba na kwanciyar hankali ba.
Ina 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 ba kwanciyar dan adam a ce bai da yanci.
Babu, baka da yanci.
Ya gani.
A kaɗa ka nan, shiga nan, zama sai an nuna maka yadda zaka zauna.
To.
Ba za ka yi zama yanzu nan muka ɗan gaji sai ka ɗan ka shingida ko ka ɗan ƙara musgutawa, ka fahimta? To kaga shine muke kira kullum ga matasa, muke kira kullum ga al'umma, ka kiyaye doka, ka zauna lafiya. Duk abin da zai kawo tashin hankali ko tashin tashina ko fitina ko wani abu, ka kare kanka daga shiga irin wannan abu. Sannan kar ka ga kankanin abu zai taso ka rena shi, zai iya zama babba.
Sosai.
Zai iya zama babba. Kuma kira da muke ƙare shi ne ga manya ko mazauna unguwa ko kuma mahukunta a unguwar, don Allah duk abin da aka zai taso ya zama fitina, ya ƙwari a kashe shi. Domin yau kamar yadda Aminu ya faɗa, idan baka da yanci, baka da sakewa, baka da walwala, to me zaka yi a rayuwar? Wani ma yanzu zai tarma gare mutu kawai ya huta.
Gaskiya.
Bari mu bi comrade ya ƙara mana haske, tunda shi ma na ga shi gaba gaba da jan riga. Mu ji abin da ya fuskanci shari'a da kuma zaman da aka yi a wannan a kotu a yau, insha Allah.
To comrade, bismillah.
Comrade, za mu so mu ji sunanka da dalili ko makasudin zuwanka gaban wannan kotu a yau.
A sunana Comrade Bala Muktar Muhammad, a ɗan rajin kare haƙƙin bil'adama a matakin ƙasa da ƙasa. Mun zo gaban kotu ne yau kamar yadda muka saba zuwa duk ranakun da akan kawo su for guda wannan formation, ma'ana ana faɗa musu dalilin da yasa aka kawo su gaban kotu, don mu tabbatar da ita wannan baiwa Allah da aka mata kisan gilla an mata adalci.
Na'am, mujallal.
To a ya kake ganin tafiyan shari'a?
Eh to, shari'a alhamdulillahi, amma yau an ɗan samu wani akasi guda. Mun zo kotu, abu mamaki aka ce mutum da uku an ba da belin shi. So wanda ba mu san dalilin yasa aka ba da belin shi ba. Kuma abu ne ba mamaki shine akwai lauyoyin da suke tsaya ma wa'annan matuhuma. Ya kamata a ce su bibi dalilin da yasa aka ba da belin shi. Amma mu a matsayin mu na ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama, tun da mun riga mun zo, insha Allah ta'ala za mu rubuta mu ji wata hanya aka ba da belin shi, kuma me kuma wani ground, ma'ana wani ground aka ba da belin shi. Kuma an ce High Court, mun san cewa High Court sun tafi hutu tun watan jiya. So insha Allah ta'ala za mu duba mu tabbatar da bai abin da bai dace ba.
To ku lamunta da wannan beli da aka ba ɗaya daga cikin matuhuma ba kenan?
Eh, to ai ba laifi ba ne wanda yake za a iya ba da belin shi ba. Su ma ai duk sauran matuhuman dukkan su ai suna da entitled beli, misali lokacin da ya kai ba a samu wannan, ake cewa ba a samu shawara ba daga ita ma'aikatar shari'a, ko ba haka ba? So wannan ai adadin ma bai kai ba, amma wannan ake magana cewa da za su iya zuwa High Court su je su yi filing, su je su nemi beli. So kuma ina ganin cewa wannan abin da aka yi koma dai me dai gaskiya za mu bincika, ba za mu ci koyo ba yanzu, kuma za mu bincika mu ji dalili.
To batu na DPO da ake maganan wancan karan cewa za a ji tana aika da kofin shari'a can ma'aikatar a can ita hukumar 'yan sandan ta Abuja. To yau ba mu ji an ce komai ba.
Eh to, ka san wannan 'yan sanda su ne suke da hurumi at high level. Ina tabbatar maka satin da ya wuce ma na je Abuja kuma mun bincika yanda shi trial din yake tafiya. So nan ma mun ga alhamdulillahi, watakila idan aka zo conclusion, ma'ana idan aka gama, za mu ji mai outcome din.
Baka tana an zame shi kamar da ka zama wancan yaron shi
A ba zai ba, duka ma nan.
A zaman baya a kotu ta umarci a kawo sauran ƙananan yaran da suke ƙarƙashin 'yan sanda. A yau kuma sai ba a gansu a gaban kotu ba, ko shi ma za ku bibiya ku ji dalilin haka?
Eh to, 'yan sanda sun ba da hujja ganin cewa yaran ba za su iya gurfana a gaban ita kotu ba saboda ƙarancin shekarunsu. So mu ma din ba mu ba da goyon baya cewa a kawo su gaban kotu ba, a nuna fuskokinsu saboda me ake cewa, saboda Saboda ƙarancin shekarunsu da kuma yanayin future ɗinsu, kuma da kuma yanayin future ɗinsu.
ƙarancin shekaru.
So shi yasa, amma duk da haka ya kamata a ce an kawo su wani a wannan, to a keɓe ma za a iya nuna su ne a tabbatar cewa an kawo su wurin kowa ya gansu.
Menene fatan ku a gaban wannan kotu?
Eh, a to ai ita kasan kotun bata da hurumin da za ta iya wani abu. Kawai ana kawo su ne, ana gama dalilin da yasa aka gurfanar da su a gaban kotu kafin a samu ita.
To ka ji abin da kuma ya ce. Amma ka lura da akwai magana da ya yi daga baya kuma bashin ya gama magana na ji barista yana cewa ai an zo su, magana da ya yi na ƙarshe kan cewa wannan minor da ake magana ɗin nan.
Yaran nan ba. To kaga an ce an zo da su.
An ce an zo su, amma kaga bai ma lura kan shi an zo da su ba sai da ɗaya wannan barista da yake cewa an zo da su a shi.
Ya ce, To kaga dama abin da ake magana ko a wancan zaman, an ce kaman ba su cancanci a gabatar da su a cikin kotu ba.
Eh, so da nuna fuska, so da nan gaba.
Eh, ƙarancin shekaru, saboda hangen yadda rayuwarsa ta kasance Da kuma watan kankantan su, shekarun su bai kai ba a gabatar da su a kotu.
Future ɗinsu, eh.
To kaga shi kuma da dama bai gansu ba, tunda ai kaga tsakanin ni da kwamar din da kai ba mu da nisa. Tunda kwamar na gabana, ni ina bayan shi, kuma kana can kurya ka ta raba idanuwa. To ka ji yadda abu yake. Saboda haka alhamdulillah, yanda wannan zama ya kasance kenan a wannan rana, kuma alkawari muka ɗauka in Allah so ya yarda dukkan lokacin da za a koma kotu.
Insha Allah ku rinka bibiyar mun, Allah da za ku rinka ji me yake faruwa, dan kada ce ai an ji farkon shari'a ba ji ƙarshen ta ba, maybe amma sake su an watsar da maganar ne. Tun Allah za ku rinka ji ɗaya bayan ɗaya insha Allah.
Wato abin da ke tada mun da hankali, Aminu, idan muka je ɗin nan kaga wasu idan su yi jajawur yan zuwa ganin yan uwan.
Allah sarki, su ma kansu abin tausayi ne.
Wancan makon sai da na yi kwalla saboda ganin wani yaro a baya da yake ɗaga ma iyayen hannu haka.
A bayan mota.
A bayan motar nan an tafi da shi yana masu bye bye, yana waving.
Allah sarki.
To kaga shine abin da muka yi magana, don Allah iyaye mu dage. Duk abin da muka ga cewa zai zama fitina. Akwai wata mata da na sani da ta ji ana hayaniya sai ta kulle gidan gaba ɗaya, ba ɗan da zai fita ko kallo. To yanzu abin da zai baka mamaki ma, wasu yana ce wai a je kulle ka ga. Yanzu akwai wata mata, Aminu, zai kai shekara kusan 2 in ba na manta ba, a wata unguwa a nan jihar Kaduna. Hayaniya ake kamar da azumi ne ma in ban manta ba, ko da azumi ne. Ana ta hayaniya irin na matasan yan sare-sare kaza kaza kaza. Ɗanta saurayi ne, yana cikin ɗaki haka a kwance. Sai uwar ta riƙa ta ce, "Kai kana kwance ana ta hayaniya, ba leƙa ka ga abin da ke faruwa ba?"
To fa.
Yace, "To ni na leƙa, me zan je yi?" Irin yana leƙowa bacci ki taso shi, yana leƙowa kawai sai kashe shi.
Ah, subhanallah.
Wallahi.
Ka ga Ajali.
Wallahi. Wallahi tallahi. To kaga a kwanan shi ya kare, mun yadda babu numfashin za ta mutu da kwananta bai kai ba ko kuma bai kare ba. Ka gane, sai da izinin Allah.
Sosai.
Idan kuma lokacin yayi, to shi wa layyu akirallahu nafsan ne iza jaa ajaluha. Allah ba zai jinkirta ba. Amma kaga abun na zuciyarta har ta koma ga Allah ba ta manta wani abu.
A ba ta manta da ba. Za ce da ta sani da ta
Kalmar ke yadda na sani me na taso shi je ga abin da ake yi. Ka fahimta?
Ka san mu yan adam ne, tun ba ɓangaren namu nan na arewa ba, akwai son jin gulma, kar a baka labari.
To wallahi ni na sha ganin wani, akwai wani yaya ne a wurin mu wata shekara ko an daɗe. Shi ma yana kasuwa yana sana'a shi, sai aka ce ana hayaniya, aka ana harba harba a gari da wani ɓangare haka da suke fita irin na addini da wasu abubuwa da ake haka, irin hayaniyan nan kawai sai ya fita. Yana wurin aikin shi kawai ci buga bari je kallo, daga wurin sai aka gawo shi gida.
Subhanallah.
Wallahi daga zuwa kallon ya aje kayan sana'a ya ruga je kalla abin da ake, sai arshashi ya same shi.
To ga nan ana kiran shi na Nasiru, yanzu kawai akalla kusan shekara 20 kenan da rasuwan shi. Shi ma a nan shi ma an fito irin abin ɗin nan, shi ma kawai harsashi ya abin nan.
Ka gani?
Shi ma ba ciki yake ba komai ba, kawai wucewa ya zo yi wurin kawai. Ka gani? Ya baro kawo zai koma kwatas.
Ka gani?
Wallahi a nan Ibrahim Taiwo Road.
Shi yasa idan ana irin hayaniya irin wannan, yana da kyau mutum ya samu natsuwa. Wata ran ba zan manta ba, irin wannan hayaniyar haka shi ma sai na ji irin ana ta harbe harbe fa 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 haka, harbi dai. To na fito ƙofar gidan naka na tsaya, sai na gona ya gangaro a guje. Da ya gangaro a guje sai na gani cikin tashin hankali yake, kuma idan ya wuce gidana ya tsallaka inda zai je wurin nan ma akwai jami'an tsaro suna harbi, amma bai sani ba. Ya fito daga cin ya jari kuma ya gangaro sai wuce. Na ce mai zo malam, sai ya zo. Na ce me ya faru, ina zaka je? A zan fita. Na ce ai nan da zaka fita ma su jami'an tsaron zaka fita wurin a guje za su iya harbin ka.
Sosai.
Tun daga halin da ake ciki, kuma kai baka da wata alama da za a ce a kai kana cikin wanda ake so a kama ko baka cikin wanda zai kamata.
Kada abin ba wai ba wani shaida ake makalawa.
Yawwa, shikenan sai na ce mashi zo. Na je akwai wani ɗaki haka, wani falo haka, sai na je na kai shi a gidana muka zauna. Amma yana cikin tashin hankali. Sai na ce mashi, wai na kana cikin damuwa har yanzu? Sai ce wallahi damuwar shi akwai matar shi da aka yi mata CS. To ita ya ɗauko ya kawo asibiti. Da ya kai ta asibiti an dressing haka za ta koma gida, sai sa ta akan mashin. Kuma hannunta babu waya, ta bar waya a gida ana caji. Shi ne ce ta tafi gida. To ta wuce kenan, ba a yi minti 5 tafiyarsu ba wannan rikicin ya barke. Sai na ce mai insha Allah ta je gida, kaka damu kaza ka dan kwanta mai da hankali, da dan kunna mana kallo haka dai wai kwanta mai hankali.
Zai dai ga haske da hotuna ne kawai, amma hankalin shi baya wurin.
Amma kwata kwata ina ta kallon yanayin shi. Na ɗauko ɗan akwai wani ɗan ruwan tiya haka da ake, amma shi ruwan sanyi ake shan shi. Da ɗan irin namu yara akwai ɗan zaki amma magani ne. Sai ɗauko haka na farke jaka ɗaya haka na sa mashi ruwan sanyi sai na bashi. Ya dai ɗan sha haka yana kallo na haka can, kuma abun ina ta jin harbin ba a daina ba. To mun dai kai awa 1 dai har ya ɗan fara sakin jiki, ina ta jin shi da fira. Sai can irin mun fa awa 1 da abu sai ce, "Ah, wai wannan kamar Mustapha." Na ce shi ne.
Daga baya yake.
Ya fara natsuwa. Sai na ce kwantar da hankalinka, idan harbin ya sauƙi ni zan ɗauke ka a mota in je in kai ka. Kana ina? Ce na Barnawa. Na ce zan fito da kai inda zaka samu mota insha Allah, in dai akwai mota wurin ku za a samu. Ya ce mun to. To shine na fito na sa kayan aiki haka muka fito da shi. Muna zuwa muka da wuce jami'an tsaron na kai, ina fitowa nan gaba da office ɗinka nan, nan junction ɗin na stadium, sai na ga bus ƙwallin ƙwal ɗaya ta tsaya a guje ta soke wani, ce mai faɗa. Tana kiran sunan unguwarsu bar ya faɗa. To ni dai tun ranar ya ce mun in Allah da zan ƙara ganin shi. Ina ganin shekara nawa kenan ma, ana ganin kamar tun shekara ta 2014 ko huɗu ne ko 15, kamar 2014 ko 15 aka yi wannan abun. To ni ban ma ƙara jin labarin Ya manta ne.
Ya manta. Ya manta ko kuma har yanzu yana ganin kasa irin wannan an ce wanda maciji bai tsoro ya ga bakin tsuwa, saka wani area gabaki da ba ya sake zuwa.
Ya yanke ta.
Eh.
Yana faruwa saboda kaga Aminu, an taɓa lokacin aka yi wannan rikicin na Kaduna, wannan lokacin shari'a kenan ko da aka yi wancan rikicin, akwai wani makocinmu a lokacin nan. Kaga wannan bawan Allah a lokacin gidan da muke, gidan da yake makoci ne, katangan mu ɗaya da shi. Shi mutumin ɓangaren Ibo ne haka. To aka samu wannan a lokacin da mutumin ya ga tashin hankali fiye da tsammanin ka. Shi yasa fitina ba ta da kyau ba.
Fitina ba ta daɗi. Ai fitan ko ba ma ta rikici ba ko ma ta menene da in dai har mutum ya shiga wani hali da ya ga ya kusa barin duniya, to wannan wurin gabaki ɗaya. Ka manta da aka auna ni dawa daga Sokoto.
Eh, da harshashi.
Na sha harsashe ta ko'ina da na sauransu, aka harbi tayan gaba ne, wane ne aka fasa wani kafa. To tun da muka dawo muka sa dai Allah ya dawo da mu lafiya, shi ma motan can ƙarshen ta can aka bata a Gusau. The next day wallahi koma Gusau ɗauko ta sai da turawa ne.
Aka ɗauko ta.
Eh, ƙarfe kusan 2 da wani abu muka shiga Kawo. Da abin nan ne na ce ba zan iya kwana abin nan a wani wuri ba. Ka san cewa sai da na kusan shekara kusan 5 ko Zaria Bai da naje ba.
Ba ƙara zuwa ba. Fita sai a ranka.
Wallahi duk wata business ya zo daga Abuja ina ya so su zan ce kawai na yafi. Gashi zuwa ne harka ne ta nema, harka ne ta samu, amma saboda wannan tsoron.
Na gaya maka akwai wata rana da wani aboki aiki na haka muka je, akwai tarihin haka ta ce tana sona za mu yi aure. Ina son tana sona gaskiyar magana. Muka dan fara soyayya. To alhamdulillah, ni ma na gamsu saboda yarinyar tana da sana'a a hannu. Watan Aminu, in ta kalli takalmin nan na kafarka, wallahi za ta yi maka irin shi.
Masha Allah.
Da na je gidan, Eh, na je gidan na ga keken ɗinkin take ɗinka takalman da komai haka, sana'a sosai.
Tana da baiwa.
Har wani aboki na ya ja irin Baba Uzuri da ke zuwa wurina na baka, ai ka san Baba Uzuri.
Eh, ah, na ji labarin shi, ban san shi ba.
A wadda Allah, na ɗauka aminin ka ne.
Ina ban san shi ba.
Ya nemi mata ya kure. Ya ce ba za ki iya min wannan? Ta ce ƙwarai da gaske. Sai gashi ta je ta yi irin takalmin, ah, ai ba irin wannan ba. Na ce a ba haka aka yi ba, biya ta kuɗin ta.
Ha. Kawai ya nemi ya kure ta ne.
Kure ta so yi.
Kuma ta yi din kuma shi dan kada biya.
Wanda ma to ya fi nashi kyau.
Dan kada biya ne yayi.
Eh, to wannan yarinyar Sai muka je gidan iyayenta da ni da abokin aiki na, wani ana ce mashi Abdulhamid Abaji. Da muka je, muna zuwa, sai mahaifiyar ta zo, muka zo da mahaifiyar. Muna magana. Sai mahaifiyar ke ce min to akwai dangin babanta suna ko Zamfara ko suna Funtuwa, baban kuma ko yana Zamfara. Haka zan je in fara ganin su a Zamfara sannan wuce Funtuwa. Ai mama na soke baki, na ce mama ba zan je ba. Sai da mama ta haka ta gyara zama, ta kalle ni da kyau. Na ce wallahi ba zan je ba mama. Shi kanshi abokin tafiya ɗan rakiya da sai da gyara kwankwaso. Ha? In tafi Zamfara, in wuce Sokoto, in ga yarinya a nan Kaduna, in ma ke ba ki ɗaura mata aure ba akwai makota.
To, ko kuma su can dangin a kira su su zo mana. Ai an sha yin haka a wakilto mutum biyu uku
Sai su zo tun daga gidanku a nan.
To.
Wayan tafi Zamfara in wuce in tafi, na ce Hajiya ta ce, na ce wallahi ba kai, na ce wallahi ba zan je ba. Tana sauka da magana na ce sai ta kalle ni kir da ido, ne ma ta mata kir da ido. To ai na san bata girme ni ba. Wallahi mama bata girme ni ba. Wallahi mama bata girme ni ba Allah.
To kuma mama.
Na ce mama.
Ko da ke mama ce ta da dai
Sirikan zamani kenan.
Wacce za ka aura.
Mama, wallahi ba zan je ba. Kai, sai ta gyara hijabi, ta gyara kwankwaso, ta zuwa da kyau. Na kafe ta da ido. Da muka fito sai abokin tafiya ya ce kai, ya ce ka ba ni tsoro. Ce tsoron me? Ya ce wai yanda na ce "Ah, yanzu ni in mata ƙarya?" Na ce ai ba zan je ba ai.
To, za ka faɗi abin da zai daɗa mata ne kuma sannan ba za ka aikata.
Ni ba zan yi ba. To ka dai ji rabuwan auren kenan da ba a yi ba, kuma rabuwa da yarinya kenan. To saboda haka akwai abubuwan da hankalinka ma in bai baka ba za ka taɓa ma samun natsuwa ba ne.
Sosai kuwa.
Aminu. Ka fahimta? Ga baban na wani gari can, yan uwan baba suna wani gari can wurin. A kira su a waya ce an samu dan matashin yaro dan ƙarami haka. Kai ka da matsala, ana gaya maka abin da kenan.
To matashi a ina wai?
Gani an samu ɗan kuma yara sun daidaita kawunan su, saboda haka gashi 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 ku samu abin albarka. Na ce mama ki nemi dangi a nan a ɗaura aure, ko da yan uwa nan garin a ɗaura mana aure a nan garin.
Ko a turo wakilai.
Amma ni na ce wallahi ba zan je ba, kuma ban maki alƙawarin zan je ba, kuma ban je ba. Ka fahimta me yasa? Saboda ba zan samu natsuwa ba, Aminu.
Gaskiya haba ina.
Kana magana an tsare ka a hanya. Ya faru da ni. Da na dawo daga Kano wurin amini na, an mai haihuwa kamar da na gaya maka. Matan shi ta haifi yarinya, muka je aka yi suna a Kano, sai na ce zan tafi. Sai aka wuce, na ce ai ba zan kwana ba. Na zo na shiga mota, lokacin ba a cika ma fargaba wani abu irin haka ba. Na shiga mota daga nan ya kawo ni ko daga dai na iba muka fito. To ina ganin ina ya zo ya ajiye ni da dare cikin mota, aka zo aka je ne hau yana ta kallo na. Na ce mai sai da safe, da yake jami'in ɗan sanda ne haka babba. Na ce mai sai da safe. Sai ya ɗauko wasu kuɗi ya miƙa mun. Ka san ni ina son kuɗi, na gaya maka. Ina son kuɗi haka a dunkule. Sai na sassa gaban aljihuna haka. Da yan sauran kuɗin da ke jikina, na ce to sai da safe sai mun yi waya, Allah ba mu alkhairi. Shikenan mu kamo hanya, Aminu ma tafiya, mun kawo wani wuri ko ana ce ko tashi ya'u nan wajen Zaria. Kamar tashi ya'u.
Ko tashar yari.
A'a, tashi ya'u. Sai kamar ana ce kamar tashi ya'u. A'a. Ina zuwa sai wani ce akwai nan. Sai irin ina mamaki. Akwai nan, sai nake ce ma direban yanzu wannan ina, sai ce inda in ka je Kadar ka sauka za ka ji gida, shi ma ya san inda za shi.
An san da ya baka kenan.
To kafin nan wani ikon Allah. Muna cikin tafiya kawai kuɗin na gaban aljihu na ga maka, sai na sa haka ya ɗauko 1,000. 1,000 kwala cikin kuɗin. Sai na sa ta cikin aljihun wando. Haka kawai. Ba wai wani abu ne tunani ba, ni ban san dai kawai dai haka na Wallahi sai na sa ta a cikin aljihun wando na.
Kawai ka raba ta da yan uwanta.
Ashe rabona na cire.
Wancan kuma za ka biya haraji da su.
Kawai muna tafiya mun zo wannan wurin wata shiya'u nan wajen Zaria ne. Kawai sai na hango 'yan sanda sun bazu akan titi haka. Akwai mai mota a gaban mu, irin bus ce, ya ɗauko tumatir a cikin motan. To sai ya haska fitilar motar ta fi motar da muke ciki haske. Ni kuma na shiga irin wannan station wagon ɗin ne, ina kujeran baya a zaune. Kawai sai na ga haske ya hasko titin haka, direban bus ɗin nan. Sai na ga 'yan sanda a tsakiyar titi kawai duk sun yi haka da bindiga. A'a. To ni ban taɓa gani ba ɗan sanda a hanya ya haka da bindiga. Sai na ce mana kusa, na ce kai anya wa'annan 'yan sanda ne. Sai wani ce kai da Allah ma'aikata ne, 'yan sanda ne. Ce oh to shikenan, ban ƙara magana ba. Wallahi na gaya ma kawai sai muka ji harbi.
Subhanallah.
Direban bus ɗin nan da ya ɗauko tumatir, muna tafiya haka a jere, muna tafiya haka muna bin shi a baya, sai ya fasa su haka inda ake harbin. Sai ya buɗa mana hanya mu wuce. Kawai sai harbin sai ya tsaya cikin wannan motar tumatir ɗin. Kaga tumatir ya ibo, harbin na shiga motan. Mu kuma da muka taho, maimakon direba mai wuce, kawai sai direba mai taka burki ya tsaya wurin.
A'a, shi ga matsoraci.
Kawai sai ya tsaya. To ni baki na so ya ja min. Haba malam, dan gaskiyar magana da ni ke tuka wannan mota a lokacin nan. A haba Aminu. Bayan na riga na auna abin da wannan direba ya mana, ai ko ya zo ya tsaya a Zaria da muka zo ya tsaya ya ce, "Haba malam, wannan direba ne kai. Na buɗa muku hanya ku wuce." To abin da zai baka mamaki, da aka tsaya sai da suka yi harbi ya kai na irin sakanni haka. Na irin wasu daƙiƙa ko nawa suka yi harbi. Pa, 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 pa. Wai mu kuma saboda ƙoran wai kai wai na harbi mun kare kan haka. Ka ji an shashi zaka ɗora ninka aka kare.
To maybe hana su suna abin nan tara tara sashi baka sani ba ko?
Ni ban kawai ai ko na gaya maka suka fara buɗe mota, wani kama kafaɗa ta nan fiffike na ya fusgo ni. Na sako ƙasa. Ina sakowa sai shi ma ci aka fita mutane kawai sai ina tsaye haka sai ɗaya ya ce ma ya kawo kuɗin jikinka. Ban yi gaddama ba sai na ciro wannan kuɗin. Kai watan bindiga masifa ce malam. Allah ya ƙara tsare mu, Allah ya ba mu kariya. Kawai sai na sa hannu na haka a cikin aljihu, na kwaso kuɗin da ke aljihuna gaba ɗaya kawai sai na bashi. Ba tambaye ni ma fa sauran kuɗin ba. Na sake sa na duk jikina na caja kaina na bashi. Wannan 1,000 da na sa ta aljihun wani na manta da ita. Wallahi da na ba da.
Inda ka sani.
A ina da ce a wajen miƙa ta.
Da
Kawai ya sa bindiga wurin kaina sai na ji gawo ya yi harbi. Ina jin wannan harbin. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To da na tsaya haka, Aminu ɗan jingina cikin mota su ko da kaina ƙasa. Sai wani a cikin su yana tsaye yana ta kallo na. Yana ta kallo na haka. Ni ban sani ba, kaina na ƙasa. Eh, sai na ɗago kaina muka haɗa ido sai na ƙara yin haka. Kaji ɗaya? Can shuru shuru an ta abubuwa na ƙara ɗago kaina. Kuma ba wani alamun wani road block ko wani abu Ko na ɗaga kaina kawai sai ya ce, "Hey!"
Ba komai.
Ya kira wani ya ce, "Oya." Sai kawai nuna ya ce a tafi da ni. Ya ce a je a caje ni, ni in ba ɗan sanda ba ne to soja ne. Amma idan aka samu wata alama ta aikin kaki a jikina, daga inda aka aje ni kawai a harbe ni.
A'a.
Bawan Allah nan babu gaira babu dalili Aminu yanke min hukuncin kisa.
Nan ma za ka ƙara tsurewa.
Yanke min hukuncin kisa. To ciwon da aka yi a tasan ɗin ne shine wani harbi wurin kaina gaw ya harba bindigan. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kenan na saduda ka tafi da ni. Muna zuwa kai ni can wurin jakin baban gidan nan. Aka ajiye ni kaɗai a wurin. Ni kaɗai aka ware. Daga lokacin da ya tasa ni a gaban nan, wallahi Aminu ko addu'a tun daga nan aka fara sani makarantar allo. Ni ba a mun shayi ba aka sani allo. To tun karatun da aka fara koya min sai da dinga dawo ƙwaƙwalwata.
Ka ce.
Kawai ina gaya ma Allah. Da ya kai ni aka ce caji ne, ko abin da zai fi baka mamaki, a jikina akwai wata alama ta ɗan sanda.
A'a. Ke kuma?
Eh. Akwai ID card na PCRC, wannan Police Community Relations Committee ɗin. Akwai, ai ina member a wancan lokaci, ai tun na fita. A na yi resigning, Allah ya san na fita. Ai ni retire ɗan sanda ne, kaga da gaban ka. Ina retire. Ai, daga wannan ranar ne retire. Aminu aka je da ni, yana kai ni wurin kankara da aka ce harbe ni. Sai aje ni kawai sai juya.
Kawai.
Bai caje ni ba, bai ci, yana kai ni kawai sai juya. Na ce alhamdulillah. Ne zaman musulunci, kafa ta ɗaya kan ɗaya na zauna. Ni ba ka gani na fa sai mota ta hasko ni.
A'a.
Ina zaune a wurin can kasan gefen baban gidan, sai an ɗan sauka wannan jakin baban gidan a je a ɗan wurin birjin na haka. Can yana gefen, ina tsaya ina zaune a wurin. Na kamar ina zaman sallah. Duk abin da ake kir ina kallo. Wata Aminu hankali na bai tashi ba. Sai da aka zo wata mota irin Marco Polo nan ta lodo mutane daga Kano. Da ya danno motar nan ya haska ya irin full light, ya dim ya full, kawai sai daga kamar ya canza giya ta irin numfasa nan kawai ta daga kawai sako ta.
To yake sun saba da su.
Eh, to ni kuma wannan lokacin kafin hakan harbin kuma za ta harbi kuma ba. Wani mai motar trailer ya taho shi kuma yana zuwa tanka irin ta mai yana tahowa kawai sai ya haɗa wani birki da iska Kawai sai sa reverse mota ta wani jiyan jiyan ba a hankali. Wala kamar fiskari suna tau tau suna harbi. Wai a wannan masifar ina zaune a cikin wannan bala'in da aka aje ni, amma sai na ga ya kamata wannan rahoto ne mai kyau, ya kamata na ɗauka.
A'a. Inna lillahi wa inna.
Ai mun yi aiki. Ina wannan yanayin, amma yadda abin ke faruwa, ai ya kamata wannan rahoto ne mai kyau, ya kamata in ɗauka kuma, amma kyamara ta ga ta can a cikin mota.
A to sai ka je ka roƙi alfarma.
Wani alfarma tukuna? Sai na tuna shi da hukuncin kisa, ka gane, a kaina, na dawo na zauna. To ina hakan ne kawai sai wani makofolan sai ya gane wannan mota tana reverse ne, sai yanke ta, shi ne da ya haska ya gani. Sai na koma, ana wannan harbin, na ji arshashin yawa, sai na kwanta ƙasa. Wallahi Aminu, ina kwance ƙasa na kalli motar nan, Marco Polo nan, da ya danno ya yanke wannan trailer haka, da ya saka ko motan, ni na kwanta ƙasa haka, kaga nan ne kaina.
Eh.
Wallahi taka ya zo fa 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 ta sholla ya sauka ta wurin kaina, kawai na ji tayan shi fa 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 fa. Na tashi na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na zauna na ka to in ba harbe ni ba mota ta ratse min kai.
Subhanallah.
Na koma na zauna, Aminu. Can suka gama sun samu kuɗi a wannan motar tamu, saboda akwai manyan mutane wajen guda biyu a cikin motar ko uku, ɗaya a gaba, ɗaya kusa da ni haka. Akwai ni mutumin Ibo ne haka kusa da ni, shi bai ma yi magana ba, kawai sun anshi kuɗi a jakar shi. Shi kuma wancan akwai wani babban mutum shi ma a gaban mota, kayan shi gaba ɗaya suka wawwatsar da kayan mu ƙasa suka ɗauki. Sai can ina wannan yanayin, Aminu, kawai sai na ga ɗauko kamara. Kai ka sai za a taɓa wannan kamara sai gaban ka ya faɗi. Kawai sai na ga ya ɗauko jakar kamara ta. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai na ga ya taka akwatin.
A'a.
Ka san kamara kuma na'ura ce da ba ta son motsi ko yaya.
Sosai, eh.
Bala ta ce a buga ta da ƙasa. Na ga ya buga akwatin a ƙasa. Sai na ce yallaɓai, kyamara ce a cikin. Ya ce kai dan ubanka, kai da zaka mutu kake magana?
Ha. Hukunci na nan akan ka ne har yanzu.
Eh, an yanzu na nan dai a matsayin da zaka
Wannan shi baka yi ƙoƙarin ka cire tun akwai duka cire ka.
Zan baka labari. Kake wannan lissafin? Sai na tsaya na kallon ikon Allah. Kawai sai na ga ya fasa jakata. Yana ɗauko kamarar nan, kawai na ga doka ta a kwalta, sai na ji kawai kamar ya kashe ni. Ban ƙara magana ba. Ko sai na shu. Ya buga kamarar nan a ƙasa ta fashe. Daga ta pieces, ina kallon ta da mota ta haska. Wani ɓangare shi ƙasan mota haka ta watse. Shiru. Can sai na tuna akwai ₦1,000 a cikin jikina. Sai na ƙara tunawa akwai ID card na PCRC aljihuna. Police Community Relations Committee, kuma an ce in aka dawo sai ta ban to wannan da aji ne kar bai dawo ko a ce ina wanda aka yi hukuncin kisa.
Eh, aje an caje shi din?
A je a caje ni. Aminu, ne maza ɗauko wannan ID card ɗin na mai wani irin wurgi. Ka san abin da na sani shine a lokacin da ake wannan fashi, idan suka tsare ku akan hanya, to kar ka saki jiki. A bayan ka cikin saman daji na akwai wanda kuma suna nan, su kuma suna kallon abin da ake suna tsara wa'annan za su yi harbin Kwarai da gaske.
Backup ɗinsu ne.
Kawai na gaya ma, sai na ɗauko, ina cikin duhu, sai na cire ID card ɗin, sai ne wurgi da shi cikin ciyayi. Sai na ji wani sanyi a zuciyata. Ban gama lissafi ba tana akwai 1,000. To 1,000 ɗin aka dawo yanzu aka zo duka na ta faɗo, ce kai, sai ita ma na cota na ƙurin ne. Sai na ɗan mata ɗan ƙaramin jifa. Ita ban jifa, ka san ina son kuɗi na ga maka. To ita ba mata jifa da ne ba ID card ɗin ba, sai ɗan mata haka ɗan cap ɗan jefa ta can can kuma na kai hanya, sai na fara lalube, in taɓa nan in ji ganye, in taɓa nan, sai har na taɓo ta. Sai na ɗauko, na ce to yanzu 1,000 na rasa ta. Kai malam, shi yasa ka ji maganar farko, bala'i kar ka yadda wata fitnatun la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan. Ku tsoro irin wannan fitina sai ta shafi kowa da kowa. Shi yasa muna magana ne daga wancan maganar kotun, kuma jan hankali ne ga 'ya'yanmu, saboda duk mutumin da bai shiga masifa ba, wallahi bai san ta ba.
Menene fa abin kaji mutum yana cewa ƙarya ne, kaza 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 sauransu.
Bai sani ba.
Wallahi bai sani ba ne.
Allah na gaya maka wala tulqu bi aydiyakum ko bi aydikum ne ila tahluka. Wanda ya tuno ayin sai ya gyara mana, ta ɗauke. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka ne. To ga mu nan dai a gyara mana, ka gane? Saboda haka kar ku jefa hannayenku zuwa ga halaka. Sai ga mutum kana ganin fitina, wani kana hana shi yana jefa kanshi, a matashi ne kana yana jefa kanshi, ƙarshe sai yana nadaman da ba ta mashi amfani ba. Misali yaran ne yanzu kaga duk cikin nadama suke, Aminu.
Abin tausayi.
Saboda haka da na lalubo 1,000 na ji ta, na ɗauko ta, sai na naɗe, na naɗe, na riƙe ta a hannu, na ce inna lillahi, ya zan yi da ita? Na ce amma Da a ce an ɗauki abin da ne a lokacin nan, kai kaka sai kai dariya. Sai na ce bari in sata ƙarshen harshe na. Na idan sai na sata. Sai can na ce, to yanzu idan aka zo aka ce ya sunanka ne haka haka mutuwa na ce a ina ba zai yi ba, ta ɗage mu harshe haka 1,000. Sai na ciro ta, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai can na kama ƙasan wandona nan wajen ƙasan wandona, sai na ninke ta a wurin. Sai ce to kuma kar su zo su dake ni wurin duka na ta faɗo, tunda akwai torchlight a hannunsu, nan ma za su ce wata na ma ɓoye 1,000 ko kuma ka ana suna zana mutum a jikin a ce maka 1000 da reza, kaga a ce 1000, kaga ba ƙaramin no money.
lokacin ba kuɗi za su rubuta
Kaga ba to ai gara ma no money da 1000 din. Kuma an sun mun adalci kenan ma, in an ce a suna na ce Mustapha Idris Yusuf, kaga na shiga uku. Kaga wannan kalmomin suna da tsawo.
Ha, sai ka ce Idris.
A wani Idris? Idi? Awa wani ina ai Idi zaka ce kalma uku. Suna na Idi. Idi a Idi wa Idi Mus, ka tsaya kawai haka Idi Mus, haka da kalma uku za samu. Aminu, da na ɗauko 1,000 nan na dinga lissafi, sai ma na ce kai, sai na warwaro ta na riƙe. Sai can wata hikima ta zo min, to akwai boxer a jikina, sai na sa, sai na naɗe, sai na koma na zauna. Allah bai dawo da su ba. Ina ta addu'a, ina ta addu'a, kai malam ka riƙe Allah.
Insha Allah.
Ne ta addu'a, can suna gama ina kallon su, ni nake kallon abin da ke faruwa tsaf. Ina zaune kawai daga sun wuce, sun je sun tsaye da wata mota. Kuma abin da zai baka mamaki a lokacin nan, dukkan su da kayan 'yan sanda a jikinsu. Ka bai ci magana?
Ka san kamar an ce abin nan kamar satan kayan su.
Satan kayan suke yi, sai takalman kambas a kafa da wasu abubuwa. Shikenan can ana gama, sai na ga direban ya zo ta haɗa kayayyakin yana sawa a cikin mota, ya kwaso kamara na duka ina kallo, ta tara ya sa a cikin jakata, ya kwaso su manyan manyan shaddoji irin gezina ɗin nan na wancan mutumin na gaba, ya zuba duka a cikin jakata, ina kallo, ya mai damun ya ɗauka nawa ne. Can sai suka koma suka tsara wata mota a can gaba. Suna tsara wata mota, kai zaka ɗauka jami'an tsaro suke aiki. Sai ni haka na ce ma direban in taso, sai ce mun taso.
A to ba a tuna musu da hukuncin kisa da aka
Ai Allah ya ɗauke mu, ai Allah ya mantar da su ai.
A'a, to kaga ka tau da bashin su kenan kuma.
Allah ya mantar da su ai.
Ka tau da bashin su.
Bar wata Aminu, ka san me ya faru? Sai direban ya ce in taso, sai na tashi, sai ne sadaf sadaf. Kuma abin da zai baka mamaki ba, ba wai nesa suke da mu ba, kamar ga muna a nan, su kuma tafiya za ka yi taku ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida ka same su sun tsara can kuma gaba, sun juya mana baya.
A'a.
Sai na tashi na shiga cikin mota, na shiga na koma na zauna haka a mako, na ce mu je, mu je, mu je. Har ya mota shi wai ya manta bai kulle, bai daure ci dalla bala bai daure budu din waye ba, wai bai daure budu ba. Ya ɗauko ya sako kiki kuma irin laƙaƙau laƙaƙau. Na ce dalla malam ka fito, aka ce na wannan ina wanda aka yi hukuncin kisa fa. Shi ke ne dawo, wai kuma ya shiga kuma ya na ce dalla malam, na ce wal in ban shaƙe ka mota nan ba shige nake. Sannan ya ɗaga muka tafi. Shine bayan mun zo, aka zo nan muka tsaya maka wannan direban bus ɗin ya ce haba, ya ce kai ba ga abin da ne muku ba, na buɗa muku hanya. Sai to nan ne muka tsaya, kafafuwa na nan tafin saman kafata na, saboda wannan kurakuran da na daɗe a kansu. Kai na ga bala'i, Aminu.
Lokacin da baka ma
Ina na ji, sai na zo Zariya tukuna ba jin raɗaɗi. Aka buɗe, na buɗe jaka, sai ce na ga an samun kayan da ba na ba, kayan waye? Shi wannan mutum ma da ƙyare magana ma ya ce na shi ne, saboda ɓannar da aka yi mai tana da yawa.
Subhanallah.
Na ce wayannan kayan ba na ba ne. To direban sai ya ce to yanzu abin da zai mana, zai mana taimako ɗaya, idan ya zo kawo ba zai tsaya gareji ba, zai dinga tafiya da mu, shi bai shiga unguwa ba, amma kowane junction zai aje mutum ɗaya.
Ya mutum ya taka.
Kowane junction, eh. Mu aka zo haka road, ya aje mu, kowa ya ce bai da ko sisi, ne ma ce ban da ko sisi. 1,000 na ita kenan a jikina, ni ma ce ban da ko sisi. Muna sauka mota na wawai ga haka aka sauke, na shiga bus, ya karasa ni unguwata. Na dan sa hannu haka na murzo, na ciro 1,000 na ya matse da ita. Allah ya bani iko, shine kaga wani abu da ya zo ma kawai na cire 1,000 nan.
Baka ma san da
ba san me dalilin Aminu cire wannan 1,000 ba. To ta bakinka sai na ji tafiya ta fita a raina gaba ɗaya.
Wallahi ba ƙara marmarin tafiya.
Ban da marmarin tafiya. Saboda haka abin da muke magana shine duk lokacin da aka ce bari ka bari.
Sosai.
Duk lokacin da matashi kake ganin abin da ba daidai ba, ka bar shi. Saboda fitinan nan sai ka shige ta za gane cewa gaskiya aka gaya maka a baya, sai kai da ka san da ba za ta yi maka amfani ba.
In kuma baka shiga ba, to ka sanadiyan shigan waɗansu.
To kaga alhaki na
Ka gane? Yanzu nan naka na ɗauki yaro na gaya maka a babur na ta yawo da shi na suna mai gari. Su mai kaga nan shine gidan yari. Muka yi sa an fito da gidan yari sa ta aiki da shi, kaga su nan suna da yanci kamar kai, amma kaga yadda ake musu, gashi ana gadin su.
Ko mutane suke yawo kamar kowa a da.
Kamar kowa.
Ba wai haka aka lice su a wani wurin ba.
Eh, bari barin da kaji ina cewa bari, gudun irin wannan abun ne. Muka dinga yawo dai wurare haka, wurare haka, wurare haka, saboda gudun kar ka ɗauko ma kanka fitina. Shine kai ana cewa bari, bari, bari. Ka fahimta? Duk lokacin da abu zai taso irin wannan, abin da ake buƙata da kai saurayi, ko rigima ga ana yi ko me kai ana yi, kama kanka. Wani ma zuwa ka ce za ka je ka sulhunta abin da ya fi ƙarfinka ba naka ba ne, sunanka zai fito.
Ai, ko a Hanya na gani misali in ga ana wani rikici irin mai bi da mai moto da mai abin nan ko da mai a ba na tsayawa. Zan ka sha tafiya kaga ana rikici, wani ya dan goga wani moto kan ana rigima.
Ka tsaya.
Kai za ka tsaya ko a'a, ba na tsayawa.
Lokacin da aka yi rikicin nan na da na ɗauko maka ɗazu na Kaduna. Akwai wata ana ce mata Rabi, Hajiya Rabi, mamu ce, uwa ce a garin mu, tana yin waina a nan cikin gari. To mukan je mu ci waina. To na je da safe haka muna cin waina, sai ni garin ba lafiya. In baka manta ba, ai na gaya maka na yi acaɓa da mashin. Na ɗauki fasinja sai ce in kai shi gangare. Haka na sa rigar jeans da wandon jeans, ba zan manta ba. To muna gangarawa sai na ga mutane tuɗuɗu haka ana fitowa. Wanda ɗauka a babur shi ma da ya sauka, na ga cewa irin kamar tare suke, na ne samu Allah ya kuɓutar da ni sai na fita. Ni fa na sha shiga irin wannan rintsin, Aminu, na fitina da zan gaya maka.
Ni ma na sha ni kawai babu da isasshen lokaci ne da na ba da labarin ni ana kan rikicin ma inda na shiga wurare biyu. Wallahi zan dai babu da isasshen lokaci ne.
Wai da muka fito haka, ina fitowa na samu na zuzzule a mashin na fito, sai na ga wani aboki na, na ce mashi wane, ya ce mu wuce gida saboda garin nan ba lafiya. A shi ka ce ka zo mu wuce ci, sai na tafi na bashi. To na zo daidai Magajin Gari, sai na ga wani irin wurin guje-gujen wani mai mota ya guje wata wani mai mota, gugan da bai taka karya karya ba, sai suna rigima. Sai na tsaya a wurin, na ce masu, malam, don Allah da kun yi haƙuri, garin nan babu lafiya, ku yi haƙuri ku ɗauki motocin ku tafi, wallahi sai ya gyara mota. Na ce maganar gyara ba ta. To in taƙaice maka labari, ana rikicin nan, bayan an gama na zo na ga motocin duka ƙone guda biyu a wurin.
A'a.
Wallahi an ƙone su.
Ka duba daga kan ɗan guga.
Wallahi an ƙone su.
To Allah da ya kyau.
Shi ko wannan abokin na da na bar shi a wurin, na yi ne ya taso ya tawo mu tafi ki, sai da ya ga kwal
Uwar daka.
Sannan ya ɗauko babur, yana zuwa da wani ya same shi da wani irin ice ya mai ɗaya a ciki tim, ashe ya suma, amma suma sai Allah ya taimake shi.
Aka aza ya mutu.
A'a, a sume yake amma a farke. A sume yake tuka mashin ɗin, ka ji hukuncin Allah.
A'a.
Wallahi sai da ƙofar gidansa kawai sai faɗi a suma ka ɗauke shi. Ka san ya daɗe yana fama da wannan ciwon cikin.
Subhanallah.
Muka ɗaya ci Ya ce ka gaya min gaskiya, ka gaya min gaskiya.
An mishi illa.
So ire-iren wa'innan fitinan, ire-iren irin wa'innan fitinan, ire-iren wa'innan tada hankalin, tashin hankalin, Aminu, kullum neman tsarin Allah kake da su. Kallo, akwai abin da zaka je ka kalla, kai ka san ba alkhairi ba ne a gare ka, ka kiyaye. Abin da zai kai a ce jami'an tsaro suna bincike ko suna, ka kiyaye kanka.
Sosai.
Ka fahimta? Saboda zaka bar kanka a cikin fitina, yan uwa cikin tashin hankali, a ce baka ji ba gani ba, me kai ka kallo? Ka fahimta? Labarin da zan kara maka da ka gaji dan kaka kamar irin nan ka datse ni.
Lokaci a lokacin ya.
To bari in kara maka ƙwaya ɗaya. Wata shekara na je Kano. Nakan yi sammako in je Kano da safe, kamar irin ana sallah asuba sai in shiga Kano. Idan na je nakan yi siyayya haka, ina so babura. Kai malam, ni Allah dai bai zan yi kuɗi ba ne, amma na yi rikici iri iri. Nakan je in so babur a Kano lokacin ana jincen din haka na ƙarfe, ana sai da shi a lokacin nan naira 100,000 da ko 30 ne, har wani lokaci ya kai da 35 ko da 40. Amma a Kano, ka san Kano gari ne mai albarka, kuma akwai sassauci. To a Kano sai ga na siyo shi naira 85,000, in yayi wuta 90,000 a lokacin. Nakan je in so sai in dawo Kaduna, kuma in na so akai nake hawa in dawo. To mun tafi, Aminu, na shiga Kano da safe, ina zuwa Sabon Gari. Akwai wani New Road by Court Road ne, ko Court Road ne by New Road ne, na manta. Kamar ko New Road ne by Court Road. Shi nan Sabon Gari. Shikenan sai na ga garin, sai dan acaɓa da ya ɗauko ni sai yake ce mun, ni da wani abokina ne ana ce mishi Marafa, yanzu basarake ne, Alai Sani. Sai wannan da ya ɗauko na babur sai yake cewa, a ai na ga ma cikin Sabon Garin ma an ce ana rigima, kuma ga ta na ga dai lafiya lau. Sai na ba ni ma na garin ya mun fa yau. Shikenan akwai wani an ce mishi Edmark, dan muke sayan babura. Sai ajiye ni. Muna zaune haka, To akwai wani mai in muka sai babura shi ke haɗa mana su. Aka ce sa akwai wannan katakon zai zo ya haɗa ya haɗa da sauransu.
Da yake sababbi ne.
Ana ce mashi Magaji, eh. Shikenan, Magaji ya sa wata malin malin haka da singileti da wata hular sanyi mai wasu kulale haka guda biyu, dogaye igiya da kulale guda biyu a ƙasa su ya sa. To sai na lura cewa gidan sama ne wajen hawa uku ko hawa huɗu gidan shi Edmark ɗin, shi inyamurin da ke sai da wannan baburan. Sannan waje akwai farfajiya gaban gidan sama, ana ke gyare-gyaren da ake na haɗa mashina. Akwai wani ana ce mashi Abdul, shi kuma shi ke irga kuɗi a ciki. Ina zuwa sai na ba Abdul kuɗi, ya sa kuɗin na a mashin far, ya ce misa kuɗin ba su cika ba, na ci a irga. Ni hankali na kwance, ashe su duk suna cikin tashin hankali ne.
Kai baka sani ba.
Ni ban sani ba, saboda sun san cewa ana rigima a cikin wannan unguwar. Shikenan, ya ƙara irga su bai ci huɗu, na ce kuɗi na a cikin irga suke. Can ya sa mashin far, sai in irga in irga, ya ce to kaga sun cika haka haka dai, ya ce eh sun kai. Na ce me ke damun ka ne Abdul? Sai ce ba komai. Shi ma Magajin da ke waje na haɗa baburan, na ce a sai na lura shi ma in ya haɗa ya haɗa sai ya tashi je can ya leƙa ce da ƙasa, sai ya dawo cigaba da aiki. In yayi sai ah.
Ka san dai akwai wani abu dai.
Kawai na gaya ma sai na ji tas tas, sai na ji harbi. Ina cikin shago haka a zaune. In leƙo sai na ga mai haɗa mashin, wannan yaro Magaji. Ka san ita ba da mata da shigantaka. Idan kana gudu Allah ya mata albarka.
Sai cika abu da iska.
An cika da iska. A ga ke sa ya gaji kai sama. Kawai na gaya maka Magaji na ga ya falle a guje. Malaman ɗin ta cika da iska. Sannan wannan kulale guda
Suna bin shi a baya.
Sun miƙe haka tsaye kamar gunduwa. Furr, na ce a na ce lafiya. Ga mashin ya babbaje shi a ƙasa, bai haɗa komai, ya fara haɗa cikin a nan da nan aka zo aka kakkama da yake akan wani tamfol ne haka. Aka ɗauki tamfol aka shiga da shi cikin gate.
Aka ja shi ciki.
Cikin gida, eh. Sai harbi, sai harbi. A'a, kawai sai shi wannan Edmark ne ce maza maza, ce Mustapha da yadda Alhaji Sani ce mu je mu hau sama. Ya kai mu can gidan sama hawa uku, ya ce mu zauna ofis shi a sama. Muka zauna, akwai waya daga ƙasa, sai ya bugo waya lokacin landline ɗin nan ko da muka magana nan, sai ya bugo waya sai ya ce mana kar mu damu, kar mu damu. Na ce mishi to ba damuwa. Kamar in ban manta ba ko 2002 ko 3, na manta da aka wani rikici a Kano. Ko na this day ɗin ne ko me, na dai manta, an dai wani rikici a Kano lokacin nan. Aminu, kawai na gaya ma muna wannan saman tun kusan ƙarfe 9 na safe ko 10 ake wannan hayaniyan. Har wajen misalin ƙarfe da na ga abin yawa sai na fara buga waya ta landline ɗin. Ina da number na Bompai headquarters ɗin, ina da landline ɗinsu, saboda wannan ɗan sanda da na gaya maka abokina da ke aiki yana wurin. To ina in zan kira shi daga nan nakan yi amfani da line da ya bani.
Zumunci haka ɗin.
Yawwa, sai na dinga buga wannan line saboda akwai landline shi ma na dinga bugawa can. Takalmin kan ba kowa a wurin. Ga halin Muna Sabon Gari.
Sun fita aiki kenan.
Wallahi Aminu, ina ma rantsuwa da Allah, muna wurin nan ina ganin awa nawa ake wannan hayaniyan. Mu dai ba mu ga wani taimako da ya zo ba na gaggawa. Yi ake duk muna sama, abin da ake muna kallo. Shikenan, inda hankalin mai tashi muna sama, akwai wani gidan mai a tsallaken titi. Sai kawai yaran nan suka za su ƙona wannan gidan man. Sai muga manyan da shi wannan inyamurin Edmark ɗin da suka je suna hana su. Ana suka ce ana sa ma gidan man nan wuta.
Zai shafi wannan kamfanin.
Haba, ana magana da a sama zama babbaki. Sai ya ɗauko maka kamar gasasshen kaza duk mun makare. Allah wallahi.
Allah kyauta.
A to Aminu, in gaya maka, na samu wani landline a unguwarmu, akwai ni marigayi Alhaji Hadi, shine kansilan unguwarmu a lokacin, Allah gafarta mashi. Ya rasu. Akwai aminin shi, a kanin shi Alhaji Aminu, kamar tagwaye ne kuma wa da kani, kuma aminan juna masu fahimtar juna. To wani ya rasu shi kansilan Alhaji Hadi, kuma kanin shi ma ya rasu kwanaki Alhaji Aminu, wanda kusan ma sai da muka nemi alfarma inda aka rufe wan, sai muka je mu roƙi alfarma tunda wurin da aka je samu inda aka sa aka yi kabarin kanin.
Aka yi aka jera
aka sa shi a wurin. Ya rasu, ina ganin zai kai kamar kusan wata ko 2 in ban manta ba.
Allah ya ji ƙanshi.
In ya daɗe haka biyu ko biyu da wani abu. Aminu, zai kai wata 2 ko 3 in ba na manta ba.
Allah ya
Allah ya fi masu gaba ɗaya da mamatan mu baki ɗaya. Sai na bugo waya gidan Alhaji Hadin. Mu buga halin da muke ciki, ayi mana addu'a sai da Allah yi. Kawai maganar mu kenan. Sai shi wani Edmark sai hauro su cewa ai Musa ka ku damu, ku yi haƙuri. In dare yayi zan ɗauke ku a mota kai ku gidana. Ko za ku sati 2 ko wata 1 ba ku da damuwa. Na ce me kaka damu. Shi abokin tafiya ta Alhaji Sani Marafa yana da fashin goshi tun daga nan haka hakan hanci haka.
ID card.
Fashin tun daga nan ca hannun irin na bari farin da ake yi.
Shi ne ID card kenan.
Sannan bakin shi akwai haƙora guda biyu. Ɗaya Maka da umara sama da ƙasa.
Na Makka.
Go irin wannan silba haka.
Eh, silba ɗin, eh.
A'a. To ni kuma dama in zan yi tafiya Zan sa wandon jeans da rigar jeans, akwai takalmi icon hin sa, sai in sa wata hula in ya mai tuntuwa ka sa ta, haka nake tafiya. Shikenan, muna wurin har ƙarfe 1 ta yi, ƙarfe 2 da wani abu a ta wannan abu. Sai na ce mashi, sai na ce mai, "Alhaji Sani," ce, "ina jin yunwa. Gaskiya zan sauka ƙasan jin ci abinci." Ya ce, "A haka?" Na ce, "Wallahi zan je, zan zauna a nan sama yunwa." Na kira shi Edma, na ce, "Ni fa zan sauka jin ci abinci." Haka ka sauko? Na ce, "Wallahi sai na sauko." Ka san wani lokaci ina da kafiya, kana ganin Aminu.
A da to ai ba lokaci ba, har gobe.
A da Allah.
Mustapha yana da kafiya.
Iskokai ne in suka zo masu kafiya. Kawai ba sai na sauko ba, na ce, "Sani, mu je mu ci abinci." Na ɗauko hular kaina sai na ba Sani. Da ya sa hulan, sai na kawo mai ita har nan goshin shi, muka rufe wannan tsagun haka. Muka dan nan na kawo mai wani sako mai tuntuge mai haka. Na kalle shi, ce, "Kai Sani, ba zai yi ba." Muka cire haƙori ɗaya na makan a kankare shi.
A'a.
Muka cire. Na sako ƙasa. Sai na ga, "Kai Sani, koma sama, ni bari in je."
Ba zai yi ba.
Eh, shi ya koma. Na sako, na lallatsa su, na shiga. Kuma wani iko Allah, sun fa sani ina zuwa wurin siyan mashin.
Amma ba wanda ya kula ka.
Wallahi na tsatsa, na lallaba, ina ta addu'a, na je shagon Inyamura mai sayar da abincin. Wasu sun yi jihadi sun gaji, irin tunda sukan ɗauki abin jihadi ne, diga irin adda da waye da waye a gaban su a zaune. Ni ma na tsafa, na ce ma ɗan ya matsa mun, na zauna, sai kalle na zauna. Na ce, "Madam, you get apple?" Eh, ni ma zan ci apple. Ta ce, "Yeah, apple don finish, unless gari." Na ce, "Give me gari." Wallahi in ka ji murya ta ne ka san wani.
Kai ma sai ka koma.
Eh, ta sa mun garin nan, na gaya ma a bannan teba na ci da miya. Har na ce a samu in kai masa a sama ne, kai kar su gane akwai wani abu a saman nan. Kar su gane akwai wani abu a sama. Sai ce bar dai kawai ta bashi. Na ce na koma, na ce, "Sani, kai bai dai ka zauna haka, wallahi ni na ƙoshi, alhamdulillah." Ka san ce su ne, amma san kai Yafi.
Yafi.
Muka taho, na ce, "To Sani, kai haƙuri kawai." Sani ya haƙura. To can sai wajen la'asar, kusan la'asar ina ganin, kawai tun daga nan sai na ce, na kira Edmark, na ce, "Ku haɗa mashin ɗaya, ni zan tafi gida." Ya ce, "Kai?" Na ce, "Kai, ku haɗa mun mashin ɗaya, zan tafi da shi gida."
A haka ɗin.
Eh, to shi abokin tafiya na ya riga ya san halina. Tun na riga na faɗa, ya san zan sai na yi. Bai ce mun eh ba, bai ce a'a ba. Kai, Allahu akbar. Aminu, aka haɗa mashin ɗaya. Na ce ai mun full tank, aka yi full tank. Akwai irin side oil da ake zuba nan ko? aka zuba engine oil.
Eh, shi ma aka
Aka yi mai zin zin zin, wallahi garin nan ba lafiya, ana ta hayaniya. Na ce wallahi sai na tafi. In ya nan ya ce Mustapha, na ce mashi zan tafi.
Sai kana Kaduna.
Kawai ni yanzu na riga na shiga ruɗu ne, yanzu hanyar da zan fita ɗin ita ce matsalata. Shi wannan Abdul ɗin, tunda shi ɗan gari ne, fita da ni. Shi ne ya ɗauki mashin ɗaya, ni kuma ɗauki wannan sabon mashin ɗin na hau, na ce shi wannan abokina Marafa ya hau baya. Daga cikin gida ake wannan shawara, na sako daga sama, aka gama haɗa mu, aka ce an gama. Na sako na hau, na ce mai Edward zan wuce Kaduna, za mu yi waya. Zan kira landline ɗin shi na zo gida. In ana buɗe min gate, wallahi Aminu, ina fitowa haka da mashin ɗin. Kawai sai wani cikin matasan nan kawai ya taka kan tayan mashin ɗina da falleliyar adda, kawai ya ɗaga taka a kaina. Kaga haka ya ɗaga ta hannun sama, ya taka tayan gaba, ya kalle ni. Kawai sai ya naka kawai ya kaɗa kai. Na kalle shi kawai haka. Kawai sai kuma ya ɗaga mashin.
A'a.
Sai na ƙara gaba.
Ya canza ra'ayi.
Abdullah gaba, yana bin shi a baya. Zi ma ta raba saka, muna fita, muna raba, muna fita, muna fita. Sai da muka je kan Enugu Road ko by Court Road ɗin kenan, Enugu Road by Court Road. Kanawa in na faɗa jini sai a abin nan, na manta abin gaskiya ta maganar ka ne, abin ya ɗan kwana bisa na kuma na shiga rudani. Muna zuwa wurin kawai sai muka gitar da kan junction ɗin na Enugu Road an yi cincirundo a wurin. Wallahi Aminu, sama da mutum nawa ban sani ba. Kyallin makamai kake gani, akwai ta guduma, billahi lazi guduma na kai ma ɗaya kanka fata fata zai.
Subhanallah.
Suna riƙe ita a wannan wurin.
Kamar ta fasa dutse.
Ta fita. Kawai sun tsara wannan wurin, sai an bincika ka zaka wuce. Da muka zo sai shi wannan jagoran namu Abdul sai ya juya, sai ya ce, "Mustapha, juya." Yana cewa Mustapha nan, kawai sai ana so a gane waye Mustapha. Na ga maka jeans ne a jiki naka da riga da wando. Sai kawai sai na basar da shi, kawai sai ya juya ya tafi. Sai ni kawai na cigaba da dama tafiya muke a hankali a cikin hankali a mashin. Sai kawai ko akwai masu mashin su a cikin su. Sai na cigaba da nima mun lawa ɗin da suke dan lawa lawa ɗin nan ya wanda basar can, sai na juya a hankali. Har na juya haka sai na ce ma abokina, "Wallahi sai na wuce." Ami na ce, "Wallahi sai na wuce." Kar ka manta Wurin sun tsara wurin ne gaba ɗaya bayan da zaka wuce. Na ce wallahi sai na wuce. Kawai na gaya ma sun sassa road block ga makamai. Kawai na gaya ma sai da na ɗan ja baya daga can, da na juyo da mashin na nema canjin giya, na fallo a guje, sai na zo gab da wurin kawai na ji gaba na faɗi, sai na birki kuwai na tsaya.
Kuma
Wallahi na kasa wucewa. Wallahi Allah bai ba su ikon su taso mana ba, kuma ga ma cin su taɓa mu, a'a babu. Akwai ni a gefe wani tsoho haka da farin kanshi, da farin gashi, sai mun haka. Sai ce mun kar in shiga. Sai na juya. Sai da na sake juyawa, ina kaiwa can inda na taso, ina da na ɗauko niyya. Na ce kai wallahi sai na wuce. Kawai sai na sake juyawa, na sake sako mashin da cikin giya ta biyu. Giya ɗaya. Nyau, ina zuwa gaburin sai na ƙara birki kiwu da ji gaba na faɗi. Yadda ka san fim wallahi Aminu. Shi dai wani abokin da ke baya kaga tun da ya haka ya san yana da ba zan hannu ba. Wallahi wallahi bai magana ba. Ina zuwa Aminu, a'a can na uku ina juyawa. Kawai na koma bayan na samu wannan fargaba guda biyu. Kawai sai na ga wata motar sojoji tana zuwa, na ce alhamdulillah. Wata station wagon sun ɗaga boot ɗinta haka sama, mutum biyu suna zaune a baya haka, irin zaman da suke haka da bindiga sun riƙe. To na uku ne kawai sai na juyo. Ina juyowa sai na zo na sa tayan mashin ɗina a tsakiyar kafan wannan sojan haka. Ka gane irin na sa haka ina tafiya gab da gab, sun san cewa mafita nake nema. Kawai na zo na fita, ina zuwa kawai sai aka buɗa musu. Kaga dai ba su bige ni a gaban wa'innan sojin ba, ba su yi wani abu a gaban sojin nan ba. Haka na ratsa sai na fita. To muna fita, na ga mun fita gaba ɗaya, kawai sai na yanka motar sojin na a guje, na yau ba takin ɗinsu. Na fita na je na miƙe titin. To kaga na riga na samu ɗimuwa, na ruɗe saboda ganin abin da ke faruwa. Da na tashi na tafi, sai na je na biyo titi na sake zagayowa, sai ga kuma dawo inda aka kama mu. Na ruɗe to. Irin kamar a ce misali daga nan na hau kan titin Ahmadu Bello misali.
Sai ka je Junction Road.
Nan junction, me sunan titin ku? Junction Road ko? Da na je na hau roundabout misali, sai na miƙe Constitution Road. Da na je Constitution Road sai na dawo Katsina Road. Sai na ƙara biyo
Ka sake zuwa can abin
roundabout na Katsina Road. Sai na sake dawowa nan.
Nan gurin kuma.
Kawai sai na gani kuma na dawo kan inda suke, sai na juya kuma nya guje da ƙara juya, na je na koma titi na zagayo, sai kaga na dawo wurin, sai na haka su uku. Sai na tsaya sai na tambaye wani, ce da Allah malam, can wani gaba ce da Allah malam wani hanya za mu je Bompai? Sai ce gashi, sai muka fita. To ba nan ba Aminu, mun fito mun sha da ƙyar, muna fitowa mun kamo hanya. Kawai ina fitowa, kawai na gaya maka mun baro wurin da aka yi wani abu, muna fitowa kawai muka hango ta ƙura kuma. Mun tsira daga wancan fitinar. Sai muka hango ta ƙura ta taso da ƙyallin makamai da irin binjima ɗin nan da kai. Su kuma 'yan tauri sun taso. Suna kawai a shiga Sabon Gari. A shiga Sabon Gari. Sai na ce ma abokina, to kai kuma aikin ka ya zo nan, wani ma cire wannan hula mai tunku na miƙa mashi. Na ce ɗan riƙa tsaya bayan yana fara ya ɗaga haƙurin shi a gaƙurin maka. A ga tsajenka da kyau. Ni kuma lokacin kaga bayan da zai ga riga jeans a jikina.
Sai an bincika.
Tun daga nesa na miƙe sai akan babur ina cewa ba lafiya Sabon Gari, inna lillahi, ina ta faɗin inna lillahi wa inna. A gane cewa fa wannan musulmi ne, dan uwa ne musulmi. Rigima ba ta da amfani Aminu.
Rigima ba ta
Ba ta da amfani. Kawai na gaya maka.
Ai ba abin da ya fi zaman lafiya wallahi.
Ina zuwa sai aka yi ta kallo naka. Ai ban bari abokin ya magana fa. Ina zuwa akwai irin fafalan nan takobin nan akwai waye. Na ce wallahi ba lafiya. Duk ƙyar na ce sai na ari rigar na sa na fito. Kaza kaza ka ina gane cewa rigar da ne ba ta wace. Kawai su ma muka samu muka raba su muka fita. Amin, tun da na yi wannan tafiyar na bar Kano, na daɗe rabuwa da cikin Kano.
Khadija.
Saboda tashin hankali.
Ai tashi hankali bai ba.
Wannan labarin muna ba da shi ne biyo bayan zuwan mu kotu da ganin matasa na halin da suke ciki. Kamar yadda aka sani, dole sai an samu waɗanda ba su ji ba su gani ba.
Sosai kuwa.
Amma kuma sun faɗa cikin wannan komar ta masifa.
Shi sa aka ce ba in abin ta taso wanda bai ji ba abin tana shafan wanda bai ji Ka gani?
An shafan wanda bai gani ba. Sannan a ce ku zo ku zauna ajiye kai a ce a bai da kai sai kwana 30. Kwana 30 zaka je ne kamar kwana nawa aka baka? Kamar shekara ne.
Sosai kuwa.
Saboda kana cikin matsi baka san makomarka ba.
Saboda haka don Allah mu rufa mu kanmu asiri, mu yi haƙuri, mu bi iyayenmu da biyayya. Duk abin da uba ko uwa zai gaya mana ba zai cutar da mu ba, ba su cutar da mu ba, shawara za su ba mu za ta amfana da mu. Kar ka ga cewa ka girma, kai ka yi gemu, ka yi kaza, baka fi ƙarfin wani abu ba. Mu ma nan muna da iyaye, kada ko da kai ma muka tara su. Kai maraya ne ma, na manta.
Ni maraya ne.
Allahu akbar.
Ba uwa ba uba.
To ka kanka in shafa, an ce an shafa kan kwana saba albarka.
A sai ka biya.
Kan maraya.
A sai ka biya.
Amma kai wannan kai da shafu Amina ya farfara iwo kai
Sai ka biya. A ina ai tun da na sa haka ni ma sai an biya.
Oh.
A shafa.
Kana da gaskiya. Wallahi abin da gaya maka, idan kana da uwa, ka gani wani lokacin idan na zauna lokacin ina kallon mahaifiyata mana magana a raina, sai in ce, "Oh Allah, na san fa wani wata rana fa ko ni ko ita ba ɗaya."
Sosai kuwa, lokaci ne.
Kuma gode ma Allah ma da ya kai ka wannan matakin wai kuna tare. Kuma har yanzu sai an gaya maka abin da zai amfane ka.
Ka mutane.
Yanzu haka in magana take sai na tsinci wasu kalamai a baki ta sai in rubuta.
Sosai.
Ka fahimta? To idan an gaya mana muna bi, don Allah kuma da muka haifa da waɗanda muka girma, in an gaya muku ku ɗauka. Domin duk wanda ya bi maganar magabata, in Allah da ba zai wulaƙanta ba.
Insha Allah, insha Allah.
Aminu wata magana cewa abin da na gaba ya hango, kai na baya
ko kawo wata baka hango ba.
Ba za ka gani ba. Saboda haka mu mai da hankali, mu yi tsoron Allah, mu zauna lafiya, mu bi dokar ƙasa, mu kiyaye ta da hankali, mu kiyaye fitina, mu bi duk hanyar da ya kamata don ƙasar mu, jihar mu ta zauna lafiya.
Kuma sai da zama lafiya ake samun ci gaba.
ake Samun ci gaba, mu samu haɓakar arziki, mu samu abin da muke so. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To wa alaikum salamu ya Sheikh Akramakallah Mustapha Idrisu. Da fatan mun ilmantu, mun fa'idantu da shirinmu na yau. Kuma duk da haka za mu ƙara godiya ga su subscribers mu da members mu da suke ƙara mana ƙarfin gwiwa ne ci gaba da kawo muku shirye-shirye. Kuma dan Allah ku rinka taimaka mana da sharing da kuma maganan subscribing da sauransu, wanda ke shi ne zai ƙara ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye irin wannan. In kusa kuna ɗan wani group group haka da sauransu, ku rinka ɗan sharing link ɗin a nan gurin, kuna ƙara mana ƙarfin gwiwa ne. Kuma comment da kuke da like da kuke ba ƙaramin ƙarfin gwiwa kuke ƙara mana ba. Mun gode, Allah saka da alheri, Allah bar zumunci, Allah muku albarka. Mu haɗu a shiri na gaba.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.